Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo muku hanyoyin da ake samun kuɗi ta hanyar WhatsApp account. To ga MK8 Club sun yi updating, sun kawo wata sabuwar hanya wanda za ku samu maƙudan kuɗaɗe. Kawai abin da za ku yi shine za ku yi linking WhatsApp account ku samu kuɗaɗe, ba ruwanku da saka ko naira. So a duk inda kaga wannan bidiyon, zan ajiye link a tare da shi. In ka danna zai kai ka cikin browser da ke kan wayanka. To in ya kai ka, in zai baka dama nan za ka hitting register. In ka hitting register, a nan ɗin abin da zaka danna shine phone number wacce kake amfani da ita. Misali 07063611884. Nan sai ka zaɓi password wanda ya mana, sai ka confirming password. Daga yayi sai ka hitting register. Bayan ka gama sai ka hitting sign in now. Bayan registration naka yayi successful. To anan zaka danna login. Kana login shine zai baka interface na website din. Anan na farko ga home, ga promotion, ga task, ga service, ga account, kuma kowanne yana da nasa amfani. To a home ɗin nan in ka duba a nan saman nan, ga nan account balance, nan ga abin da na samu a yau, ga kuma abin da na samu a jiya. To nan kuma akwai VIP details ga wanda suke da group kenan, shi ma za su yi amfani su samu commission. Lokacin da kai inviting mutane, gashi wanda kai inviting ya kai mutane 10, zaka na claiming reward kullum. Sannan kuma in baka taba claiming ba, misali yanzu 11 out of 20, daga ya kai mutum 20 zan yi claiming 500. Sannan akwai first time reward da za su ban 10,000 point wanda yake daidai da naira 3,000. Wannan in sun kai mutum 30, gashi 20,000 wanda yake daidai da wajen naira 7,000. Gashi nan dai ya danganta da yanayin team da kake da kar har zuwa miliyan 5 zaka iya claiming nasa depending of number of team da kake da shi. So in ka dawo baya, bari mu je kan aikin properly yadda ya kamata. Ya ake yi a linking WhatsApp account a samu kuɗi? To wannan abu ne mai sauki. Akwai hanyoyi guda biyu. Wannan hanya ta farko shine automatic scoring, wato kawai zaka yi linking WhatsApp account ne ka zauna ka jira yana tara maka kuɗi. Wannan kuma self serving scoring task, shi kuma zaka yi linking number ne, sannan akwai aikin da zaka na yi sannan su biya ka kuɗi. To menene bambancin su? Sai ka zo gun task nan. To in ka zo gun task, gashi nan automatic scoring, kana danna start, abin da zai baka dama shine zaka yi linking number, zaka danna get code, zaka ɗauko code daga cikin WhatsApp sai ka sa. To ya ake yin hakan? Zan yi bidiyo akan second example, saboda da wannan da wannan duk ɗaya ne, kawai bambancin su shine manual task. To bari mu je ai wannan task na biyu, sai na gwada muku yadda ake linking WhatsApp account kuma ai aikin a samu kuɗaɗe. To daga zaran ka danna shi, zaka danna install. Kana danna install, abin da zai baka dama shine zaka yi installing application din akan wayanka. Daga ya installing shikenan, sai ka zo sai ka yi saving na shiga, danna saka danna open via file download, ka danna package installer. To yadda zaka yi nan, zaka danna install. Already ni dama ina da application din. To kana zuwa kai abin da zaka yi bayan ka installing na application din, sai kai login na wannan account naka. Ko kun gane? Kana login, to zaka dawo home. In ka dawo home, gashi nan ga interface, ga nan komai da komai da yake kai. Sannan a nan dinnan kun ga wannan task na biyu, shi akan application ake yin sa, dama baya yi akan website. Kawai sai ka danna. To in ka danna, kamar yadda in ce zan gwada muku yadda ake linking number, a nan dinnan kun ga Nigerian code ne. In kai dan Ghana ne sai ka zabi code na Ghana, in Kamaru ne sai ka zaba. To bari in goge wannan number saboda ɗazu na riga da na yi connecting nata. Bari na yi connecting number na wanda in ke amfani da shi yau da gobe, 7063611884, sai in danna get code automatic. To za su wannan code din kun gan shi, sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka je ga wanda newbies kenan ba sanya ake yi ba, sai ka shiga cikin WhatsApp da ke kan wayanka. Nan dinnan shi zaka danna. Kana dannawa sai ka hitting link devices, sai ka danna link a device, sai ka danna use mobile data, zaka verify fingerprint ko pin na wayanka. A can kasa ga nan link with phone number instead, nan din sai ka yi paste wannan code din, automatic number, sai ka jira zai hau. In yana baka taurin kai, sai ka yi amfani da VPN. Duk wani mai amfani da Android yau da gobe ya san menene VPN, ya san kuma amfanin sa. To iyakaci shi zai sa wannan connection din naka yana yi da wuri ba tare da ya baka wani ciwon kai ba. Bari mu koma, tunda already ina da WhatsApp akai. To wannan in wannan task na farko ne, kamar yadda na faɗa muku, ga success ya riga da yayi. To in wannan task na farko ne, kana yin haka kawai zaka bar shi. To amma a shi wannan task da in ce muku ana yi, shi manual ne. To kun ga misali task din da na yi yau guda uku, sannan point da suka ban shine guda 300, wanda yake daidai da naira 100. Naira 3,000 daidai take da 1,000 akan wannan website din. Kun ga lambar da na yi linking ɗazu, na tura message guda uku na yi ne a matsayin test, amma bari na yi muku practical. Kun ga nan ya sa min zero, ya sa ne ba send, ban tura message ba. Sai ka danna send. Kun gani? Sai ka danna confirm. To nan ɗin kun ga zero, sai ka danna wannan alamar refresh din. Zan yi refresh, za ku ga wani ya fito. Kun ga sending. Bari ya gama refresh. Yauwa, bari na refresh saman. Kun ga wani ya fito. To kuna duba, kuna zuwa cikin WhatsApp din, bari mu je cikin WhatsApp din nuna muku. Bari mu dawo baya. Kun gani? Kuna dubawa za ku ga bakuwar number an mata message. Bari ku ga a nan ɗinnan. To tuma kaɗan za ku ga an mata message, su sun mata message mutanen kuma duk. Sai ka dawo baya. In kana so ka ƙara dawa, sai ka sake danna send din, sai a sake turo. Yauwa, kun gani? Kuna dawowa ba, sai ka sake danna send. In ka sake danna send automatic, sai ka yi refresh, sai ka danna confirm. Kun ga new task send, sai ka danna confirm, sai ka sake refresh na nan, zai nuno maka. To haka za ku yi ta yi a kowace number. Kun ga nan online number, ba za ku tsaya ba har sai kun ga an yi banning wannan number in kuna so a yi banning nata ne. In kuma kuna so kun san number ku is very strong, kun gani 2. To in kuka tura message, kun ga kaman guda 30, kuna da ya kai naira 3,000. To haka za ku yi ta tura message. Kowace number dai za ka iya samun kuɗin da ya kai naira 3,000 kafin a yi banning nata koma sama da haka. Kun ga na tura message guda biyu. To in ka danna bayan minti kaman 10, in ka dawo ka danna nan refresh, za ka ga send today, number of messages da kai sending, sannan za ka ga nan point. Kun ga nan minti.
24 da ya wuce da saƙon 45 na tura message guda uku, sannan gashi sun nuna min shi, sannan sun nuna min na samu 300 points. To haka za ku bi. Bayan kun gama da wannan number, in ku tabbatar an yi banning nata, sai ku je ku ɗora wata. Kamar yadda kuma na saba faɗa, ba a yin amfani da personal WhatsApp account. Za ku samu layi ne na kasuwa ko wanda ake amfani da shi a waya na keypad, ku yi register na WhatsApp, ku yi aiki da shi. To in ku koma baya kuma ake withdraw, bari in koma kan browser sai in nuna muku yadda ake yin withdraw daga kan wannan website din. Ok, to in ka dawo baya, wannan account ina da balance. In ka dawo home, to wannan a taƙaice da home na wannan abin yake aiki kenan. In ka dawo promotion, menene amfanin promotion? Ko za su baka referral link ne ka ɗauka ka tura yan uwa da abokan arziki. In sun yi register zaka na samun commission. In kuma kai group admin ne ko kana da mutane ko baka da WhatsApp ka tura musu, zaka na samun lada daga cikin aikin da suke, amma dai za su fi ka samun kuɗi. To ko ba komai kai ka amfana, su ma sun amfana. In ka zo task kuma, daidai yake da gun task, wato na bayan nan akwai wannan abin a home. In ka zo services, wannan in kana da matsala ne zaka iya join Telegram channel, Telegram group, gashi zaka iya consulting nasu online, za su ma magana. In kana da wani issue za su ma solving nashi. In ka so account kuma, to ga inda ake withdrawal, wato ƙarshen tiga tiki tik ba. To anan yadda ake danna, zaka danna account withdrawal. In ka danna, a wace ƙasa kake? Zaɓi Nigeria in kai dan Nigeria ne. Sai ka danna add account, akwai add account. Kana dannawa, misali kamar yadda na edit nan, bank account, zaka zaɓi Opay ko PalmPay. Receiving account, sai ka sa sunanka. Receiving account ne, bari ga receiving account yau, sai ka sa bank account nan, zaka zaɓi OPay. Nan kuma sai ka sa account number, nan kuma recipient name, sai ka sa sunanka, nan sai ka sa login password, sai kai confirm. Kamar yadda nake faɗa muku, kar kai kuskure ka manta password naka. In ka manta, babu forgot password a wannan site ɗin. To bayan ka sa, automatic ka dawo kan Nigeria, ga nan balance naka. To ni ina da 6700 point, kun ga 1000 ne ma gaba ɗaya da wani abu. Amma bari mu gani, kun gani, bari na jawo yana yanzu nan za ku ga kuɗin nan ya sauka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun gani?
Payment received in OPay.
in OPay, right? 1940. To automatic kuɗin sai yake sauka. To haka za ku bi ku yi ta aiki. In ka ga dama za ka iya yin automatic scoring task, wato wadda kun ga linkin ne dama bambancin su. Kamar yadda aka yi linkin nan, kai linkin ka bar shi. In ka ga dama kuma za ka iya zuwa kan app. In ka zo kan app, sai kai wannan manual task, kana yi kana ɗiba kuɗaɗen ka. Sai dai in ce Allah ya bamu nasara kawai.